Wato sunna daban, ci da addini shi kuma daban. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Duk inda kuke saurara kuma muna ce muku welcome. Wannan magana kuma, Brother Ibrahim dan wanda kake tare da mu, dole ne ka yarda da wannan magana. Dole ne. Sunna daban, ci da addini kuma daban. Dole ne ka yarda.
A'a, Brother Fuad, ai abin ne ya ɗaure man kai, ka ce wato ci da addini daban, sunna daban. Ai wato aiki wa addini ne fa wasu ke fassara shi akan cewa ci da addini. Ban san yaya kuke ɗauki sunna kuma kuka ɗauki ci da addini ba. Da aka zo ka bambanta mana.
Wato abin da ke cikin ne kuma mun zo ƙarfe 9 mun cikakken magana on Qibla FM in Allah yadda. Brother Ibrahim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gwani ne, gwani ne wanda yake shine fiyayyen halitta, wanda yake kuma in ka ce za ka yi sunna, sunnan nan wurin shi za ka koyi abin nan, ka gane ko? To yanzu ci da addinin da kuka sauro kuna yi, Brother Ibrahim, an ka tambaye ku wannan rayuwar nan manzan Allah ya yi, she ku rikice. Yanzu kai da zaman kanga, malaman gan da suke ci da addini ba dukansu ba, akwai wasu da yake sun riƙa sana'a suna yi, suna kai kawo, suna zufa, suna ciyar da iyalansu da halalinsu, kamar su Dr. Tauhidi da sauransu. Wannan an sani, duniya kowa sani. To ke sa ya kamata mu gane kamar ba dukansu ba ne, amma waɗanda suke ci da addinin nan, in ka aje shi, in za ka mishi tambaya guda guda 10 game da rayuwan shi, ka kuma kwatanta da kai kawowan shi da yadda manzo Allah yana shi, zai fail fa, zai fail. Ka gane ko? Abincin da yake ci kurin ba na talaka ba, na maraya, ya za a ce kuma abu a ce sunna ne. Shi yasa sunna daban, ci da addini kuma daban. Kuma ina so ka gane sunna kuma ba riga ba ne, ba fulla ba ne, ba takalmi ba ne. Don wani na nan zamanin ga ya sa maka irin fullan nan da wani jallabiya, shikenan shi ma na yin sunnan nan.
To Brother Fuad, ba na katse ka ba, amma dai su maluman nan, wato waɗanda suke koyar da sunna ɗin nan, ya kuke so ku dinga ganin su ne? Ba kwa so ku ga sun sa riguna ne irin wanda 'yan siyasa suke sawa, ko kuma motocin da wanda ma bai iya karanta Fatiha mai kyau ba za ka gana hawa motar miliyan kaza? Su maluma in suka hau sai a ce musu suna ci da addini, ko kuma malami ya sa riga mai kyau na 100,000 kaza, hula, sai a ce ci da addini. Yaya kuke so gani? A addinin Musulunci ma ba an yadda cewa malamai su zauna a cikin dauɗa ba. An nuna da cewa idan Allah ya baka wadata ka gode masa. Alaman godiyan nan shine ke daga cikin ka sa kaya mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka gina gida mai kyau, da hawa motoci masu kyau. To amma sai ka ga mutane suna nuni da cewa suna ci da addini, wato ba sa da sana'a da sauransu da sauransu. Ayyuka na malamai, Brother Fuad, yana da yawa. Wannan fatawa da koyarwa da suke yi 24 hours, da ga ba su da aiki sai koyarwa. To ka gani, bara a ce musu masu ci ma a zaune ba, iya wannan abin da suke na koyarwa ma ai, Brother Fuad, aikin
Ba ku son gaskiya ko kadan. Kaga wannan masu ci da addinin nan da suke karɓan kuɗi da sunan talaka da sunan marayu da sauransu, ka taba ganya in ko hoto zai zo yi maka da shi da maraya na talakan da ya fi ma maraya na talakan nan sa sutura mai kyau, amma kuɗin shi maraya na talakan ne. Kaga ba su ma abin ba, ba san kama ana ganewa ba. Kaga wani zai doko ga talakawan da yake karɓa kuɗin da sunansu, dukka sun yi dauda, rigan su ya gara rami rami cikin rigan, amma ya zo maka hoto kuma ya ce wai na taimakan su, shi kuma ya ajiye maka iPhone sabo bam kan table, ya cire maka madubin shi ma ya ajiye bam, masu tsada tsada tsada, ya zo kuma yana kuka ka bashi kuɗi. Shi na ce maka wannan mutanen nan baka ka kare su, domin Ubangiji ma yana jiran su su zo can ya musu bulala. To kai za ka kare su? Kai Brother Ibrahim za ka kare su? To ƙarfe 9 ka zo ka kare su.
Ba kare su. Ai to Brother Fuad, ba wai zan kare su 100% ba ne. Akwai wayanda abubuwan da ya kamata a kare su. Ya kamata wato su wayannan maluma ɗin da suke da wayannan iPhone da sauransu, a duba irin ayyukan da suke yi wa addini, wato Wannan ayyuka ɗin da suke yi sun cancanci irin
Ba wanda Ba wanda yake kaka riƙa wannan iPhones da sauransu sababbin, amma ya kasance ba ka zo ka karɓi kuɗi da sunan talakawa da marayu ba ne.
ƙaryan.
Shi ne matsalan fawo. Ba wanda ya ce ka tuka mota.
Ina hujjanku na cewa da kuɗin marayu suke karɓa suke sayan wayan wayoyi?
Su fito Su fito a yi mubahala.
Ina hujja?
Ani gani nan na baka sunaye wasu, ka ce su fito a yi mubahala. Ka yada?
To shikenan, Allah ya kai mu ƙarfe 9.
Su fito a yi mubahala.
Allah ya kai mu ƙarfe 9. Za mu ga wa'anne ne wa'anda suke karɓa da sunan marayu ɗin suke irin wa'annan abubuwa.
Da talakawa.
Kuma idan har ka ci kuɗin maraya, ai kuɗin wuta ne.
Su fito a yi mubahala.
Kuɗin maraya kan kuɗi ne ba mai kyau ba gaskiya.
To yanzu ga Yanzu tsakaninka da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yana da rai zai zo ya zauna zai wazi domin ya zo ya nuna sababbin iPhones ne domin ya karɓi kuɗin mutane? Ba zai yi ba, ba zai yi haka ba. Manzo Allah zai zo, wanda zai zo da su duka zaka gan kamar dukansu ya make sure kamar sun samu, sun koshi, sun samu yadda suke so wani lokacin, sannan shi ma yi tunanin kanshi. Manzo Allah kenan.
Brother Fuad, idan ana karɓan kuɗin taimako a masallatai, akan ce akan yi aikin musulunci, akan yi aikin addini, akan yi aikin Allah da shi. Wannan taimako da ake bayarwa ba
Ku ba Allah rance, gobe kiyama ya biya ku. Allah, ku ba Allah rance, gobe kiyama
To shi ne ban gama ba, bro.
Na ina ji gaba. Ha, muna jin ka, karkare.
Cikin wayannan dole ne kuɗin nan an karɓa suna daga cikin wanda za su yi amfani da kuɗin da ake karɓa ɗin nan. Don su ne suke fitowa su yi sallah kowane lokaci, su je sallan jana'iza da su je da sauran abubuwa. To ka gani din a cikin wannan kuɗi sun yi amfani da shi.
Sai sa domin suna ba da sallah, suna zuwa sallan gawa da sauransu duka, sai su ci kuɗin na wani.
Bai kamata a zarge su 100%
Kaga irin kunna kuke promote wannan abin nan, abin bai dace ba. Kashi kana promote wurin suna ba da sallah, suna zuwa su yi magawa sallah, suna zuwa. To yanzu manzan Allah, manzan Allah waɗanda ya yi masallan gawa, waɗanda kuma da ya ba su sallah a matsayin shi babban limamin duk duniya, wanda yake ara na da kaza shine babban limamin nan. Manzan Allah kuɗi nawa ke bashi domin yana zuwa yi wannan limanci? Kuɗi nawa ke bashi domin yana zuwa a tayar shi bacci a cewa ne ya rusu ya je mishi sallan gawa? Amma gashi na zamanin mun ga gaskiya ne ana caji kuɗin sallan gawa nan, ana caji kuɗin nan.
Brother Fuad, a duka fiyayyen halitta da shi ake koyi da wayannan wato kalifofi.
To inda da shi za ku koyi, inda da shi za ku koyi, ka gaya mini lokacin yake Gwada
suna da albashi a baitul mali. Suna da suna da albashi. Brother Fuad, muna da tarihi, suna da salary a baitul mali na musulunci. Dukkansu suna da kuɗin da ake basu na gudanar da gidansu wanda yake ɗaukan nauyinsu.
Manzo Allah, gwada mini salary.
To kaga wayannan malama su ma ya kamata a basu wato abubuwan da
Gwada mini na manzo Allah. Gwada mini na manzo Allah.
nauyinsu.
Gwada mini nashi.
Brother Fuad, a tarihi idan muka bibiya a tarihin Sayyidina Umar, akwai tarihi da muka ji yana kalifanci, ya raba riguna, zannuwa wanda aka ga ya ɗaura, kowa yana da guda ɗaya, sai aka ga ya ɗaura guda biyu. A cikin sahabbansa wani ya tashi ya ce, "Ya khalifa, kai ne shugaba, yaya kowa yana da yadi guda ɗaya, kai muka ganka da guda biyu?" Sai ya ce, "A'a, wannan ɗana ne ya bani."
To yanzu muna batun sunnan manzo Allah, ka min labarin wani khalifa. Kaga da kuke so ku sa mutane toka ciki da ni. Muna batun manzo Allah, ka min batun halifa. Koma wurin manzo Allah.
Ina so in kai ka wurin.
Batun sunnan manzo Allah muke yi.
Ina so in kai ka.
Koma da ni ƙofa manzo Allah.
Akwai salary, akwai salary da ake rabawa wa matan manzon Allah da jikoki.
Shi yasa nace yi Ji, ina baka hankuri, ina baka hankuri. Na ce batun fiyayyen halitta sunnan manzon Allah na faɗi. She kaga je kana kamin maganan wai wani halifa yayi kaza. Halifan suna da muhimmanci wasu wurare, amma an ka ce maka za a yi koyi da sunnan manzon Allah, ba ce maka sunnan wani halifa ba. Kuma wurin manzon Allah ka gwada mini ina da yake karɓar kuɗin mutane.
To barin dawo da tambaya yanzu, Brother Fuad, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake jagorancin mutane, bital mali na musulunci da ganima da idan aka samu, manzon Allah baya amfani da komai na gudanar da gidansa?
Da shi.
Very good.
Babu wani abin da musulunci ya ware masa na amfani.
Bari in gwada maka. Bari in gwada maka wani magana nan ka gane kamar wannan da kake faɗi wanga, wato zaka taka wani kaya ne babba, irin kayan da wani kaya ne gashi nan kasan kuma ku guba ka ina so kanka kuma guban kuma shiga shi zaka taka. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta wanda yake shine leader mu, ba kowa ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ka gan Allah ya ce ka zanga taba kai ka yi amfani da shi, yana apply kan shi manzon Allah na ne specifically, ba kan Umar ba, ba kan Abubakar ba, ba kan Usman ba. Shi yasa kaka samani kaman an tsoko da aya an ba manzo Allah dama yayi wani abu, sai kuma ka zo ka ce kaman akai kuma sunna ne. Ba komin da aka ce ma manzo Allah yayi zai apply ma kai ba sam. Shi yasa wannan nan in ka zo ka ce kaman Allah ya ba shi dama kaman in aka tafi yaki aka samu wani kuɗi, to ya yi taba wani kuɗin nan ya yi kaza da shi. Shi yasa kana expect Umar da Abubakar da Usman da Ali su masu je su yi the same thing. Ba wannan dokan nan inda shi wanda aka ce su kuma a basu an basu, amma wanda ke kan manzo Allah shi kan shi specifically, wannan nan ba amfani da shi a ce kamar kowa ya kamata yi the same thing. Akwai wanda su za a ba su, amma wannan lokacin nan ko da mun je kan wanda su maza ba su lokacin da ake yaƙin nan. Yanzu ka tambaye ni ko in tambaye ka, daga Najeriya ko Ghana wani yaki ake yi wuri za a ce an kawo wani abu? Yanzu yaƙin nan shine ana yakan talakawa ne da kuma marayu, su ake yaka yanzu. A yake su, a tare musu abinci ba su ci, abincin da ya kamata su ci a hana su, kuɗin da ya kamata a ba su malami ya karɓi. Shi ne abin da ake yi. Ya sa ka bar wannan kwatanci ka kawo ka ce manzo Allah ai yana samun kaza na kaza. Bari wannan
magana baka ina jiran ansa.
Na baka amsa, nake ga maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in Allah ya ce specifically ka doki kazan ga na baka, ba ce maka Umar ko Abubakar ko Usman ko Ali ya doki kazan ga an bashi ba. Yasa ka bar hadawa, ka bar hadawa.
A'a, brother, abin da nake nufi shi fiyayyen halitta da yake jagoranci a baitul mali na musulunci, babu wani kaso da yake ɗauka na gudanar da yau al'amuran yau da kullum na ciyar da gidansa da taimako.
na baka amsa, na baka amsa, na ce maka duk abin da Duk abin da manzo Allah ya taba, Allah ya ce ya yi taba direct, ba ce wa kamar manzo Allah ya taba.
To shine ya Zamto akwai.
A ba cewa kamar manzo Allah ya taba ce maka Umar, Abubakar da Usman kai mata ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne dan
A'a, yawa to yawa ansa na dai shine akwai abin da manzo Allah yake tabawa.
A akwai abin da yake tabawa ya ciyar da al'umma, ka gane ko? Ba shi ya taba domin ya ciyar da kanshi ba. Manzo Allah bai yi wannan.
To manzo Allah da me yake? Mun san yana cin abinci, ya yake gudanar da, yana ci, gudanar da ciyar da gidansa da al'amuran taimako har yakan yi taimako duka mun sani.
Yana ci. Very good. Manzo Allah dan kasuwa ne. Manzo Allah dan kasuwa ne, dan kasuwa ne.
Na'am.
Businessman ne.
Haka ne.
Kuma investor ne.
Eh, kafin aurensa da Sayyidina Khadija mun san annabi dan kasuwa.
Dan kasa ko bayan auren ma ko bayan auren nan ma businessman ne, yana da ina investing ne.
Mun sani, kowa mun sani.
Domin shi bai zaman kashe wando. Shi bai zama kashe wando. Sai sa ya zamana manzo Allah, Allah ya kiyaye shi har ya bar duniya, bai taba zuwa organize kuɗin wasu talakawa da marayu ya ce zai taba, bai yin wannan. Shi investor ne kuma businessman ne tun day one har ƙarshen shi.
A'a, babu khalifa nan ba balle manzon Allah.
To ka gani, shi yasa nan gangan ma kawai malaman nan da suke ci da addini sun kauce ga bin wannan sunnan nan, sun kauce, sun kauce. Ka gani, shi yasa ƙarfe 9 na daren nan insha Allah kai ka zo ka kare malamai nan da suke ci da addini, ni kuma na zo saya ma talakawan da ake cuci su da kuma marayun. Ka ji go, Brother Ibrahim? Ya gudu, ya gudu, ya gudu. Brother Ibrahim ya gudu. Karfe 9 shi ya zo ya kare masu ci da addini, mu kuma mu zo mu saya ma talakawan nan da marayu wanda ake ci kudinsu, a doki sunansu a buɗe kungiyoyi kala-kala ana karɓa ana ci, su kuma suna nan. Ni abin yana ban mamaki, yana ban mamaki, ina ban mamaki. Mu muna kare Wato rekodin manzan Allah ne, ba mu karawa ba mu ragewa. Ita ba yadda ka zo ka kawo wani ma na ce ka ce kaman za ka compare malami mai ci da addini da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole kowane musulmi duniya ya kamata ya buge wannan comparison nan, kar ya yadda, domin manzan Allah yana nisa daga wannan barin wannan abin, bai yi wannan, shi bai yi. Shi businessman ne, investor ne tun day one har ƙarshe, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa in ana magana wai manzan Allah, kamar Brother Ibrahim yana tambayin shi bai taba kuɗin al'umma na wani, wai domin manzan Allah yana ci abinci yayi, a domin yana shan ruwa, yana da iyali, shi yasa yana ga kaman wannan ya gwada kaman yana taba kuɗin al'umman na yana ci da shi. Wa ya ga maka haka nan, Brother Ibrahim? Wa ya faɗi haka nan? Wa ya faɗi haka nan? Shi manzan Allah akwai wasu benefitin da al'umma suke ci da shi, haramun ne shi ya ci, bai ci. Shi na shi specific wato moment da kuma ababen da Allah ya gwada mishi wuri yake sayawa, amma bai zo ya saya ce an tara kuɗi shi ne fiye halitta zai zo dibi kuɗin nan ya je gini ya yi kaza ya sai manya-manyan dawakai. A bai yi wannan, manzo Allah bai yi ba, bai yi wannan ba. Shi businessman ne. Shi yasa abin yana cikin mamakayan manzo Allah, kana gan kamar hey, manzo Allah ga matayen shi, ga 'ya'yan shi, ga jikokin shi, ya yi duba dukan ga kuma bai ci da addini, yana ba mutane mamaki. To wannan mutanen da yake ba su mamaki, malamai masu ci da addinin nan, ya kamata su koma su yi bincike wannan ɓangaren rayuwar manzan Allah nan, sai su gane yadda za su yi rayuwarsu ba da sun ci addini da addini ba. Sun gane su yi sunnan nan, su bi sunnan nan, ba su ci da addini, ba su buga wannan, su buga maka games, ba su buga wannan games nan. Simple as that. Wannan muna fadiwa all the time, muna fadiwa kuma kullum. In Allah da ƙarfe 9 na daren yau mun dawo mu zo mu yi cikakken wannan tattaunawa, open discussion on Qibla FM. Suna na Fuad Umar, na hope dukan ku have a good afternoon. Mun dawo mu ci gaba from Qibla FM. Na ce muku salam.